Sheikh Pantami ya jinjina wa Ahmad Musa akan wani abin bajinta da ya yi. Fitaccen malamin addini kuma ministan sadarwa na Najeriya, Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami, ya jinjina wa fitaccen ɗan ƙwallon ƙafa na Najeriya Ahmad Musa akan wani abin bajinta da ya yi. Ahmad Musa ya gina wata katafariyar makaranta ne inda ya sa sunan iyayensa a matsayin sunan wannan makaranta, kuma ya yi hakan ne domin darajawa da kuma girmama iyayen nasa. Hakika za mu iya cewa kusan duk waɗanda suke rayuwa a cikin wannan duniya sun haɗu akan wani ra'ayi ko kuma fahimta guda ɗaya, cewa duk wanda yake kyautata wa iyayensa to ba zai taɓe ba, ma'ana duk wanda yake faranta ran iyayensa to shi ma tabbas Allah zai faranta ransa a duniya da lahira. Sannan kuma kusan kowa a cikin wannan duniya ya yarda ya amince cewa sirrin ɗaukaka yana tattare da iyaye, ma'ana duk wanda ya bi iyayensa sahu da ƙafa ya kuma kyautata musu to zai samu duk wata ɗaukaka a cikin duniya da ma lahira baki ɗaya. To Ahmad Musa da ya samu jinjinawa ne daga Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami saboda karramawa da kuma mutuntawar da yawa iyayensa. Kuma Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami ya wallafa wannan jinjinawa ne akan shafinsa na Twitter zuwa ga Ahmad Musa, inda ya ce, "Congrats my brother at Ahmad Musa. This is an excellent legacy. I am super excited you have named the school after parents. They deserve all from us. Best wishes." Wato a taƙaice da Hausa, Sheikh Pantami cewa yayi, "Ina taya ka murna ɗan uwana Ahmad Musa, wannan ba ƙaramar bajinta ba ce kai. Na yi matuƙar farin ciki ka sanya sunan iyaye a matsayin sunan makarantar. Tabbas sun cancanci duk wannan daga gurinmu. Ina taya ka murna." Ga kuma abin da Ahmad Musa nan ya faɗa a ƙasa, inda shi kuma ya ce, "I am proud to name it after my parents, Mr. Musa and Mrs. Sak, M and S International School. Alhamdulillah." Wato ina alfaharin sanya sunan iyayena a matsayin sunan wannan makaranta, Mr. Musa and Mrs. Sak. Wato sunan babansa Musa, ita kuma mahaifiyarsa sunanta Sak. Sai ya ɗauko harafin farko na sunan mahaifinsa wato M da kuma harafin farko na sunan mahaifiyarsa wato S. Shi ne ya haɗe su ya sa sunan makarantar M and S International School. Yanzu kuma ga wasu 'yan hotuna na ginin makarantar kamar yadda Ahmad Musa ɗin ya wallafa.